نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin waɗannan shirye-shiryen namu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda za su inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunan al'umma. Kamar da muka muku, insha Allahu muna garin Kano, kuma muna nan muna bibiyar al'amura na yau da kullum wanda zai kare ku, ya ƙari 'ya'yanku da jikokinku akan abin da ya shafi sarautunmu na wanda ake kira na gargajiya. So wanda mu kuma mun ɗauke su wato masarautu ne na musulunci, domin shi kanshi Bature da ya zo kacokan ya ɗauki harkar sarauta sai ya juya ta, sai ya mai da ita dimokuraɗiyya. To wannan shine muna yin wannan ne saboda izina, domin a riƙa fahimtar abin da muke ciki, abin da muka taso iyaye da kakanni. Cikin yarda Allah, yau da ikonsa muna nan da sarkin kakakin Kano, kuma ga mu a Kano, kuma za mu tattauna da shi mu ji tarihin kakakin, menene ma kakakin, kusan kakakin. Wani kawai dai ji an ce kakaki, ko 10,000 za a baka kai yanzu, ke da kike kallo na kila baki san ma me kakaki ba. Ranka yaɗe, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Mun same ku lafiya?
Alhamdulillah.
Ya gida, ya ruwa?
To mun gode wa Allah.
To alhamdulillah. Ga Tilawa TV ta ziyarto ku daga Kaduna.
To alhamdulillah.
Muna fatar mun same ku lafiya.
Insha Allah.
To Allah ya ƙara lafiya.
Madalla.
Insha Allah za mu shiga cikin shirin ka'in da na'in. Ranka yaɗe, da farko dai masu kallo da sauraro za su so su san sunan sarki da kuma takaitaccen tarihin shi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ni dai sunana Yusuf Haruna Yusuf Mai Mashi. An haife ni a cikin garin Kano a unguwar Kurawa. Daura da masallacin Juma'ar Kano. Kuma na yi karatun primary school a Ƙofar Kudu Primary School. Na je secondary school a Gwale da Rano. Sannan na yi aikin kashe gobara, shine fire service. Ina cikin wannan aikin ne na fire service Allah ya karɓi ran mahaifina, Sarkin Kano murigayi Alhaji Ado Abdullahi Bayero. Ice dole in baro wannan aikin in dawo in zo in wannan aiki na gado namu. Shine tun 1990.
1999.
Eh, na fara zuwa yau. An fara mun sarautar Galadima, na shekara da yawa a cikinta ina yi. Lokacin da aka ɗan sarkin kakaki, to abu ne mai tarihi, tarihin da ba zai taɓa goguwa a tarihin jihar Kano ba. Domin ni ne naɗin sarkin Kano marigayi Ado Abdullahi Bayero na ƙarshe. Da kaina bai naɗa ko mai unguwa ba Allah ya karɓi ransa. Tsakanin naɗina da rasuwarsa kwana 5. Sabida haka tun daga wannan lokacin nake sarautar kakaki. Muka zauna lokacin sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, kuma yanzu Allah ya kawo mana sarkin Kano Muhammadu Aminu. Duk muna tare da su. Wannan shine ɗan gajeren tarihi na.
Na'am. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka.
Amin ya
Allah kuma ya ji karar mai martaba Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ya rahamsa masa.
Amin. Amin.
Allah kuma ya kyautata bayansa.
Amin.
A ranka daɗe, mun ji takaitaccen tarihi na wannan Alhaji Yusuf Muhammad Harun Yusuf Mai Mashi. A ranka daɗe, masu kallo da sauraro za su san wai shin menene ma kakakin, me ake nufi da kakaki?
Tabbas nesa ta zo kusa, domin kuwa ya shirya tsaf zuwa Nijar. Ranar 15 ga watan Nuwamba na shekara ta 2023 zai ɗauki hanya zai bar Najeriya sai Nijar.
Wa kenan?
Shane ma sha tambaya, fitaccen sanannen shahararren mai bada magungunan gargajiya Sha'ibu Akarami.
Kana nufin Sha'ibu Akarami mai Tilawa TV?
Kwarai kuwa, faɗi ƙara, wanda ingancin magungunan sa suka samu karɓuwa ya samu lambar yabo madaukakiya.
Ai shi yasa ake zuwa gurin su daga kowace nahiya.
Da ma ko ina a faɗin duniya. Je ka abinka Akarami, bakon Nijar, Allah ya yarda shiga Nijar kai tsaye, a je lafiya a dawo lafiya.
Gashi na zuwa mutanen Nijar, alkhairi ya tunkaro ku, ku yi wa Allah godiya.
Daga ko ina kuke, maza da mata, ku fito, tabbas Akarami zai zo da kanshi ba sako ba, zai zo da magungunan shi taska taska, masu fama da cututtuka da yadda Allah ku sha ku samu lafiya. Ai ita lafiya hular sarauta ce akan mai lafiya, amma ba mai ganin ta sai mara lafiya.
Kuma dan ku sani mutanen Nijar, Sha'ibu Akarami zai muku rage har na kashi 10 a cikin 100 na farashin magungunansa, akan haka yayi niyya.
Tabbas ai Najeriya da Nijar an zama ɗaya, kuma domin a sauƙaƙa muku ga mutanen da suke wasu jihohi a ƙasar Nijar, za a aika musu da maganin kai tsaye.
Kamar Yamai da Zandar.
Maraɗi da Tawa, Doso da Kwanni da Arlit, har ma da Magaran. Duk maganin da kuke buƙata za a aika muku, kun gama kenan an rage muku duk wata ɗawainiya.
Kama daga maganin sanyi.
Har ma da maganin basir da zafi da maganin ciwon siga, diabetes da istoma wato ulcer.
Da maganin girman nono na mata.
Da ɓangaren abin da ya shafi harkar auratayya da maganin ƙarfi da yaji, dukan maza kuma gangariya. Irin nashi yajin na daban ne, Sha'ibu a ƙaramin Najeriya. Za ku sha mamaki idan kun yi amfani da shi, sai kun masa addu'a kowace safiya.
Ina maƙotan Nijar kamar Burkina Faso, Togo da Algeria.
Mali da Kwatano, Dukkaninku za a iya tura muku maganin da kuke so kai tsaye. Kuma ku ji da kyau, duk mutumin da yake sayan magani a wajen Akarami na wata ɗaya akan jaka 25
zai same shi ne akan jaka 12.
Kana kuma wanda ke sayan na jaka 12 a wannan karan zai same shi ne a jaka 5 kacal.
Wanda kuma yake siyan na jaka 5 zai same shi ne a jaka 2.
Domin neman ƙarin bayani a kira lambar waya 08033983219.
Alhamdulillah, shi kakaki namu wani abin alfahari ne da ake busawa mai martaba Sarkin Kano.
Na'am.
A duk sauran masarautu na arewacin Najeriya akwai kakaki.
Na'am.
To amma magana ta gaskiya, namu ya bambanta da nasu. Tun daga tarihin fara kakakinmu zuwa yau ya bambanta da duk sauran masarautu. Sabida sauran masarautu in ka duba za ga kakaki suna busa wa kowa.
Na'am.
Amma mu namu a nan masarautar Kano ba wanda ake busa kakaki sai sarki.
Na'am.
In kuma ka ji aman kakaki a masarautar Kano, in Allah ya yarda in ka duba za ka ga sarki. Kuma a tsarin sarauta a masarautar Kano, kowa da irin yadda yake, kowa da yadda tushensa yake.
Na'am. Na'am.
To mu tushenmu da bamban da sauran mutanen fada.
Na'am.
Kuma shi wannan kakaki namu tun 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 ana yin sa a masarautar Kano, sai dai ba zuri'an mu ne suke yi ba.
Na'am.
Mu namu zuri'ar mun faro kakaki ne lokacin Sarkin Kano Ibrahim Dabo.
Na'am.
Saboda mu asalinmu ba 'yan nan ba ne, ba 'yan Kano ba ne.
Na'am.
Asalinmu mu Fulani ne daga Maiduguri.
Na'am.
A can Maiduguri danginmu suke, iyaye da kakanni a can suke.
Na'am.
Zuwan Sarkin Kano Ibrahim Dabo mubaya wajen Shehun Borno, a nan ne ya ga shi tushen namu na Kano yana kiwon shanu, ina musu busa da bishiyar zamarƙe, ko in ce ciyawar zamarƙe, wanda yake ba kowa ne ya san zamarƙe ba.
Na'am. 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 Gaskiya.
To yana musu busa suka shige shi a hanya. Da ya je wajen Shehun Borno sai yake ba shi labarin shi tushen namu, wato Ahmadu Jatau.
Na'am.
Sai ya ce ai wannan da kake ganinsa babansa sarki ne na Fulani a nan. Ya ce to lalle yana son ya gan shi.
Aka kirawo mahaifin Ahmadu Jatau fadar Shehun Borno, ga Sarkin Kano Ibrahim Dabo. Suka yi magana, ya ce so yake bashi shi ya taho da shi Kano. Sai ya ce ba zai bashi shi ya taho da shi Kano ba, domin in ya taho da shi Kano zai bautar da shi ne. Sai ya ce ko ɗaya ba zai bautar da shi ba, ya masa alkawari. Saboda haka suka yi rubutu irin na da kan cewa gashi nan ya bashi shi amana. Saboda haka aka taho da kakanmu, shine Ahmadu Jatau. Da aka zo nan aka ajiye shi a Ɗorayi ta cikin gari. Ita Ɗorayi ta cikin gari tana nan tsakanin Zango da Zage, bayan asibitin Murtala. Nan aka ajiye kakanmu Malam Ahmadu Jatau, shine tushenmu a Kano. To kaji asalin mu fara yin kakakinmu a cikin garin Kano. Eh.